Yanzu haka dai mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya baiwa mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu haƙuri kan zarginsa da hannu a rikicin masarautun jihar. Wannan kafa dai ta rawaito mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam a ranar Asabar yana zargin Ribadu da yunƙurin dawo da Alhaji Aminu Ado Bayero kan kujerar sarkin Kano bayan da gwamnatin jihar ta sauke shi tare da sauran sarakunan jihar. Daga bisani Ribadu ya nesanta kansa da kuma ofishinsa daga rikicin, sannan ya yi barazanar maka mataimakin gwamnan a kotu. Mataimakin gwamnan ya baiwa Ribadu haƙuri ne a yayin wani taron manema labarai a daren jiya Lahadi. Bayan haka mataimakin gwamnan ya ba da haƙuri ga Ribadu, yana mai cewa yaudarar gwamnati aka yi da bayanan da aka bata. Don haka yanzu a madadin ni kaina da gwamnatin jihar Kano muna baiwa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro haƙuri, kuma muna ba shi tabbacin za mu ci gaba da ba shi haɗin kai da goyon baya don gudanar da aikinsa yadda ya kamata, in ji Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kalaman nasa na ƙara cewa mun ƙara zurfafa bincike inda kuma aka gano cewa yaudarar mu aka yi, saboda haka a madadin gwamnatin Kano muna ba da haƙuri ga mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro, in ji mataimakin gwamnan. Gwamnatin jihar ta kuma buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya baki kada abin ya ƙara rincaɓewa fiye da haka.